Sarkin Kano Muhammadu Abbas, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan Sarki Kano Malam Ibrahim Dabo. Malam Abdullahi mutum ne mai cika ido, mai kwarjiri, mai cika wuri. Kuma shi mutum ne mai haƙuri, mai dattako, mai cikakkiyar kamala. Bayan rasuwar Sarkin Kano Usman, masu zaɓen sarki a Kano suka haɗu suka yi taro, suka tsayar da shawara su zaɓi Ciroman Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya zama sabon sarkin Kano a ranar 15 ga watan Mayun 1926. Gwamnan Arewacin Najeriya ya tabbatarwa da Abdullahi Bayero sarautar Kano, kuma ya naɗa shi ta hanyar bashi kayan sarauta ranar 14 ga watan Fabrairun 1927. To kamar yadda sarakunan da suka gabaci sarkin Kano Bayero, wato iyayensa da kakanninsa, suka gyara Kano, shi ma Sarki Abdullahi Bayero ya taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka Kano da masarautarta. Hakika an samu abubuwan ci gaba da dama a lokacin shugabancin Sarki Bayero, inda ƙasar Kano ta cimma babban matsayi da ƙasaita har ta kai ba a jin sunan wata ƙasa sai ita. A wannan lokaci ne da Kano ta samu babban sunan nan nata na Jalla Babbar Hausa, yaro ko da mai kazo an fika. Kano ta Dabo ci gari, gari ba Kano ba dajin Allah. An hana bayi shiga sharab ba shanu, inda aka daina barinsu su shigar da kansa a harkokin mulki. Kansuloli sun ji daɗin tafiyar da aikinsu a lokacin, musamman sarki ya ba su haɗin kai sosai. Yi wa gidaje lambobi don a samu sauƙin gane su da rarrabewa. Jawo ruwan famfo tun daga Fanshekara har zuwa ko'ina a cikin birnin Kano, haska tituna da wutar lantarki. Gina makarantar Midil ta Kano da buɗe sabuwar ƙofa ta Midil, inda kuma aka gina ƙofar kudu da ofishin birni na ƙofar kudu, wato Central Office. Kawo hatsi daga wurare masu nisa inda aka ci ƙarfin yunwa wadda ake kira 'yar Gusau, wadda aka yi a shekarar 1944, kuma ta mamaye dukan garuruwan ƙasar Hausa, amma a Kano ba ta yi wani tasiri ba. To sake ginin masallacin Juma'a na cikin gari. Sarki Abdullahi Bayero ne ya fara zuwa aikin haji a cikin sarakunan Kano, ya sa ma ake kiransa Alhaji. Kano dai ta yi nisa da fahimtar zama da Turawa a lokacin Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Kusan ma a ce komai ya daidaita, babu tsoro. To shi ma Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya yi zamani da wasu manyan Turawan mulkin mallaka da suka hada da Dogon Lamba, wanda ya tsara kasuwar Kurmi, wanda ya mai da ita layi-layi, da Kwamanda Kora da Kaftin Cali da kuma Mai Guduma, da kuma Likita Kargil da Mai Wandan Ƙarfe, Sherwood Smith Rasdan da Mai Jimina, Kaftin Abadi mai yawo da jimina, da Bakana Awo wato Back House, Baban Diyo da Captain Campbell wato baturan makaranta, da Mr. Ban wanda Hausawa suke cewa Bookman, da kuma Captain Money babban DO, da mai madubi wato Mr. Molan mai yawan sa tabarau. A lokacin Sarki Bayero aka yi yaƙin duniya na biyu a tsakanin sojojin Jamus da na Ingila, wanda aka fara a 1939 a kuma ƙare shi a shekarar 1945. Sarki Bayero ya taimaka ainihin wajen wannan yaƙi, kuma ya nuna sha'awa sosai a aikin soja. Zaman wasu ‘ya'yansa sun shiga an yi fareti da su kamar Muhammadu Sanusi da kuma Turaki Maje. Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ma ya yi wasu naɗe-naɗe waɗanda suka haɗa da Galadiman Kano, inda ya ba Abdulkadir ɗan Sarkin Kano Abbas, ya kuma yi ɗan iya ya bai wa Aminu. Ciroman Kano ya zama Muhammadu Sanusi ɗan Bayero, sai kuma Turakin Kano Muhammadu Inuwa ƙanin Bayero, sai wakilin Arewa wato Malam Sani ƙanin Bayero. Wakilin Gabas ya ba magajin Malam Bayole, sai kuma wakilin Kudu unguwar Gini wato Malam Nasiru. Madakin Kano aka baiwa Mamuda, sai kuma sarkin Bai aka baiwa Abdulkadir. Wamban Kano aka baiwa Abubakar, makaman Kano aka baiwa Ɗahir ɗan Muhammadu. Sarkin Dawaki mai tuta aka bawa Abubakar, sai kuma Turakin Kano inda aka bawa Hashim. Walin Kano aka bawa Sulaimanu, sai ɗan da aka bawa Faruku hakimin Sumaila, Sai kuma ɗan darman da aka ba wa Isa Hakimin Garki. Sai alƙali da aka ba Malam Aminu da ɗan ruwa ta kuma da aka ba wa Gwadabe, sai majin Kano da aka ba wa Salim. Allah ya yi wa sarkin Kano Abdullahi Bayero rasuwa shekara 1953. Da fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya lulluɓe shi da rahamarsa.